Allah. Amara!
Amma?
Amara, ya kika ga duniyan nan?
Ka ji wata irin sassanyar iska da na ji ta ratsa ni.
Wajibi mu yi abin da ya kamata.
Dole duniya ta yi maraba da mu.
Dole ne mu ji daɗin ta. To kamar yadda kika sani dai, an gaya mana cewa a duniyar nan za mu samu masu kama da mu da yawa. Saboda haka kamata ya aikin mai fara ta kansu. Mu bincika duk inda muka ga masu kama da mu, inda ya kamata mu taimake su mu taimaka, inda gyara sai mu gyara. Mu ba wa mutane gudunmawa, ba mu cutar da su ba. Haka ne?
Haka ne, amma ka san baka da matsala da ni.
Kuma ni gaskiya yanda muka sauka ƙauyen nan, ina ga a nan zan zauna, ke ki tafi birni.
Kuma sai kai nesa da ni.
Ai muna tare, Amara. Da kin buƙace ni, da kin kira ni, ina kusa da ke. Ni ma kuma da na buƙace ki na san za ki zo. Inda akwai abin da za mu yi shawara kuma sai mu shawarta da juna.
Ka san kana cikin kowane bugun numfashin rayuwata.
Gaskiya ne masoyiya. Amma fa ki kula da kanki.
Kar ma ka kula min da kanka.
Ba na so mutane su gane min kyakkyawar mata. Eh? To shikenan, ina ganin gwara mu tafi mu je mu yi aikin da ya kawo mu.
To shikenan.
Bismillah.
Ki ba kowa da Allah ki je.
Ina wai dubawa nake yi
Ina kallon miki babu kowa. Dan babban kaɗa. Ki samo mana wanda za mu samu in mun bige za mu samu koda mu dubi ne. Duk duba. Duba sosai ki gani. Yawwa, dan bubbuɗa ne sosai ki gani.
Subhanallahi. Inna nakafu min rabbina yawman abusan kam darira.
Kaga mutum. Ya za ka ce mana san kam? Kunami ne mu?
Zai ce wani wai mu kame, to mu kunami ne.
Ya haka? Wato ainihin ku zo kuna ban kaɗa mini cikin wato ainihin karare har kina faɗin cewar ta samo miki abin da za ku yi mudu biyu naku ne?
Mu fa ba fasata muka zo yi ba, wucewa muka zo yi fa, shine fa muka ga fa abin naka fa ya matsa, na zo fa nake gyara maka fa gurin saboda kar a je masu son zuciya fa su ɗiban ma.
Ustaz, kakkai mana sharri. Saboda mun riga mun san halinka, kai masharanci ne a garin nan. Kawai saboda mun zo ratsewa ta gonarka?
Kaga yar haka ta kaza?
Haba Ustaz, daga mun zo ratsewa ta gonarka shine zaka yi mana sharri? Kowa fa ya san halinka a garin nan, kai mugun masharancin mutum ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wato ainihin banda lalacewar zamani a ce annisa'u a gona suna wato ainihin dindunke, suna wato ainihin shiga sunkuru, suna wato ainihin neman su ɗebi abin da ba nasu ba. Baiwar Allah, Allah ya hore min uzunaini, wato ainihin ina nan baya sa kaɗe ina gyare-gyare. Na ji wato ainihin kina gaya mata cewar ta sa ku wato ainihin kina gaya mata cewar ta sa kuɗa ta samo muku koda mudu biyu. Ittaqillah, ittaqillah, subhanallahi.
Mu ma fa babanmu yana da gonan nan, tunda a gida muna da rumbun nan kuma har kayan muna da shi.
Me Allah bai hore mana ba, ba abin da Allah bai hore mana ba, komai muna da shi a cikin
Yo wato ainihin mijin naki da komai ya bayyana, bayanai sun bayyana cewar wato ainihin kasur gumin barawo ne.
Haba, bai kamata ka kalli waɗannan mata ne fa. Mata, amma kai musu ƙazafin sata, ustaz. Bai kamata ba wallahi. Ba komai, kar ki damu. Da ma a ce ka kama su da shi ne, sai kai musu ƙazafin sata, amma baka kama su da komai ba.
Bawan Allah, babu ruwanka da wannan wato ainihin sha'ani. Allah ya nuna mini wato ainihin abubuwan raɗe-raɗi da ake magana cewar suna yi mini, to yau Allah ya nuna mini da ainaini, wato haza ainaini, wa'annan bayin Allah da kake ganin su, mijin wannan matan, ma'ana mahaifin wannan yarinya, kasir gumin barawo ne, ya shahara, wato ainihin ya barranta da mutane, ya wato ainihin yana yin sunkuru, yana shiga yana sakuɗe-sakuɗe wato ainihin cikin gonaki.
Ustaz, da kake cewa za ka musu haddi, ba sai ka kama su da kayan a hannu.
Bari ka ji.
Ɗauka ba tukunna.
Bari ka ji, babu inda za ku ɗara nan gurin, wato ainihin sai na yi muku rajam, sai na yanke muku haddi yau. Allahu akbar.
Gaskiya bai kamata ba, ustaz. Baban yarinyar nan a garin nan kowa ya san mutumin kirki ne. Duk garin nan an riga an san shi. Adalin mutum ne, mutumin kirki ne, kuma shi ma yana da abin yinsa, kuma gonan ne yana da shi.
Amma kuma sai ka zo ka ce sun ɗebo maka kaya, bai kamata ba. Da kamar ma ka kama su da kayan ne, sai ka ce za ka yi musu haddi, za ka yi musu hukunci. Amma baka kama su ba sai ka ce wata kotu. Ba komai, ku yi haƙuri. Eh, ya ce ku yi haƙuri.
Mun gode ba Allah.
Eh, ku yi haƙuri.
Mun gode. Kai kuma ustaz zaka ga abin da zai faru. Wallahi tallahi sai na gaya maka.
Tabarmar kunya ce da hauka ake nan da ita wato ainihin.
Ba komai, ku yi haƙuri. Bai kamata ba. A daina irin haka.
Kai, bayan Allah.
Girman ka ya wuci kai irin wannan a garin nan.
Bari in gaya maka wani abu. Wato ainihin na fahimci kana goyon bayan su. Bi ma'ana kai ma ɓarawo ne, daga ganin ku ɓarayi ne. Ku bar mini gona, wato ainihin ko kuma ne muku yehoho ɓarayi.
Mu ɗin?
Yehoho ɓarayi.
Allahu Akbar! Shi ke a'a, ba za a yi haka ba.
Allahu Akbar!
Ko ina za ka je? Na ga sai sabon gyara kake.
To sai in zauna ɗauko majanyi ki goya ni. Tun ba sai ki zauna a gidan ki riga goya ni kina zo ku ɗani ba, me zan yi miki? Ai dole in fita ko? Kin san dama na saba fita kullum. Kuma wannan tambayar ta me ce?
To kuma za ka fita ba wani bayani, ba wani magana na komai kuma.
Kin ga abin da na sani kawai shine na shirya zan fita, kuma kin san ba daɗewa zan yi ba. Abin buƙata shine a zuba min girki in na dawo in dafa, shine kawai magana, tunda ba daɗewa zan ba.
To kuma da kayan abinci, kayan abinci na dafa kansu. Ana buƙatar abinci ne. A tarugu, albasa da sauransu duk ana buƙata.
Ban gane ba, me ke nufi? Na ga ina da komai a gidan nan, ina da shinkafa, ina da kuskus, ina da makaroni, ina da dankali, ko ba haka ba? Har makani ina da shi a cikin gidan nan. Menene ba za a iya dafa ba a cikin gidan nan? Ina da garin tuwon dawa, ina da garin ɗan wake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan girman Allah suna dafa kansu ne ba tare da kayan masarufi ba? Ai ba za su dafa kansu ba, dole ana buƙatar attarugu, tumatir, albasa da kayan spices da dai sauransu.
Kullum ta Allah sai na ba da kuɗi a gidan nan. Ba a samun rara, ba za a tattara rarar da ake samu a jikina ba, a je a siyo kayan abincin da su.
To shi kenan kuma don Allah don Annabi ɗan canjin da yake ragewa na menene? Gaba ɗaya ɗan canjin fa duk ma a cefanen ma suke ƙarewa.
Na'am. To shi kenan. Zan fita. In dawo ba a girki ba, ki ga abin da zai faru. Kin ga, ranta ki.
Ka ce in ranta, kai ka yadda da kanka ka faɗa in ranta.
Rance ki.
In ranta.
Sai na dawo.
Har da riba ko?
Yanzu saboda Allah mai gida, da ranka da lafiyarka a cikin garin nan har akwai wani mahaluki da zai ci mana mutunci amma ba za ka ɗauki wani mataki ba?
Wai ke kina ma bani mamaki. Na ce ki gayan wane ne kuma me ya ce miki? Ki ga wani mataki zan ɗauka.
Ina ustaz ɗin nan?
Me fiƙaƙƙen gemu kamar bindin tsatso?
Shi kawai wucewa muka zo yi ta gonarsa, ko fa gindin karansa da noman gonarsa ba mu dosa ba, kawai fa ratsewa fa za mu ɗanyi fa mu wuce. Amma bawan Allah nan sai ya ce mana yehoho, kai san kan ma ya ce mana wai.
La ilaha. Yana nufin kun shiga za ku yi masa ɗan hali kenan a gona?
Eh, har
Ƙur'anin Ubangiji ba zan yi inna lillahi wa inna ilaihi.
cewa ya ma wai gada ta yi inda ɗan ɗauke ɗauke ne a gurinka tsohon ɓarawo ne kai.
Ka san Allah baba ce mun yi wai ni yar gidan tsohon ɓarawo ce.
Ni ɗin ni ya gaya wa haka?
Eh, ya ce maka wai tsohon ɓarawo.
Kin ji da kunnenki?
Haka ya ce wallahi baba, tsohon ɓarawo ya ce.
Ƙur'anin Ubangiji in na yadda ki ce ba ni ba ne, inna lillahi wa inna ni aka gaya wa haka.
Cewa i gada ta yi sata a gurinka.
Dakata, ina zuwa, ina zuwa, tsaya, ina zuwa. Ni zai gaya wa haka ya ce min ya ta gidan ɓarawo? Ni kin dai ji da bakinki.
Haka ya ce.
Ƙur'anin Ubangiji ni ma zaka da ludayi. In na yadda Ƙur'anin Ubangiji ki ce ba ni ba ne. Yau zan fita ko ni ko shi.
Kaga, ni fa ban ce ka haƙura ba. Ka je kawai, ka je ka ɗaukar mana mataki.
Na gaya miki ko ni ko shi.
Ni fa ban ce ka yadda ba.
Ko ni ko shi. Na ce na tafi.
Je ka, je ka.
Na tafi yau ko ni ko shi.
Ha? Ha kawai?
Na gaya miki na ce ko ni ko shi.
Inna, inna, wallahi inna gaskiya ni ma inna wannan abun ba a sare na muke ba. Kin ga inna wallahi Allah mu daina ɗaukan kayan mutanen nan saboda wallahi inna ba kyau.
Ke. Ki fita ido na in rufe.
Dan ƙaniyarki in ya ajiye mana abinci za mu je mu dinga ɗauke ɗauke a gonan ne? Eh?
To amma dai in na fa
Yi min shiru ko ki ji ko masa baki. Ya rainin hankali. Dan gidanku ba da ke ake ci ban an yi ɗauke ɗauken? Idan mun je mun ewo ba da ke muke gyara mu ci ba, ya ajiye ni uban naki inda ya ajiye mana za mu bi gonakin mutane ne? Kai ka ji 'yan rainin hankalin yarinya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina yini yallaɓai?
Lafiya lau Amina. Yau ke ce?
Eh wallahi yallaɓai. Daman yallaɓai na zo ne akan maganar nan da muka yi kwanaki.
Wanne fa?
Maganar da muka yi akan lalurar mahaifiyata. Wallahi Allah ka ga jikin nata ne yayi tsamari. Shine dan Allah dan Annabi nake so a taimaka mu. Wallahi na maka alƙawari idan har ka bani wallahi zan ruɓanya maka aiki fiye da wanda nake.
Dakata da Allah. Don kin ga ina ƙirga kuɗi? To ni fa kuɗi na ba na taimako ba ne. Kuɗi na na waɗanda suka yi min aiki ko suka yi min wahala ko suka yi min abin da nake buƙata.
Wallahi Allah yallaɓai zan yi aiki tuƙuru wajen na ganin mahaifiyata ta warke. Na dawo maka da abin nan don Allah don Annabi ka taimaka mu.
Kin ga abin da nake so ki gane. Maganar nan dai da muka da ke yanzu a kanta nake. In kin ga kin amince kawai shine ko nawa ne ni zan iya baki, amma ni kuɗi na ba zan ɗauka wa a taimaka marar lafiya ba ne.
Don Allah kamar yadda Allah ya maka sutura don girman Allah ka taimake ni.
Kin ga ba fa zan iya ba. Yawwa, kan ma ki tsaya wahalar da kanki kina wani ɓata kanki lokaci kina wani magiya. Kawai in kin amince duk lokacin da kika je kika yi shawara ki zo ki same ni kawai. Ba na kuɗi ba.
Wani kuɗi kuma yallaɓai?
Kamar ya wani kuɗi? Ba a gaban ka na ɗora kuɗin a nan sama ba?
A'a, ni ban ga kuɗi ba gaskiya.
Kai? Ya ko abin da nake zargi ya tabbata kenan, daman ɓarawo ne kai, sata kake mun?
A'a, ni gaskiya.
Daman na daɗe fa ina zargin ka fa. Ba a gaban ka na ɗora kuɗin a nan ba?
Ni dai iska ce ta ɗauka.
A guguwa ce ta ɗauka. Ɗora kuɗin yanzu karkashe mun kai ma hukaci ya kamar da iska ta ɗauke? To kaga daman na daɗe ina zargin ka kuma na gaji da wannan sace-sacen da kake mun. Kawai daga yau ko shago kar ka ƙara zuwa. Ka je kawai ka ɗau albashinka kawai da ya wuce kawai da kuma sallama ka gaba ɗaya. Ka je kawai.
Allah ka yi haƙuri ya Allah.
Ni za ka ba haƙuri? Ka taɓa an ban haƙuri na haƙura? To kar ka ƙara, kawai ka shige ka tafi. Je ka na sallame ka kawai.
Nace kana ina? Eh? Nace kana ina? Magana nake, nace kana ina ne?
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai! Ashe mutumin banza ne kai?
Subhanallah.
Kai!
Malam Zakariya.
Kai! Ka shaidi na zo ma. Ko baka ji ni ba?
Na'am.
Dube ni da kyau. Na yi kama da wanda idan iyalinsa suka zo ratsewa za ka neme su da shari. Iye?
Ya haka? Wato ainihin iyalanka sun zo suna mini sunkuru, suna wato ainihin babban kaɗa min cikin karare, tana cewa a ɗebe mata wanda za su samu mudu biyu. Amma kuma kai ka zo sun je sun gaya maka ƙabil da ba'ari, su zo su gaya maka ƙarya da gaskiya, wato ainihin ka zo wato ainihin ka taya mini da hankali ko?
Ka iya shege fa da tsiyata kuwa babu wadda ban ba.
Na'am.
A garin nan ba inda ban karaɗa ba.
Na'am.
Ni da kake gani nan ni ne garkuwan garin nan.
Na'am.
Idan ba dan da ni ba, to garin nan da babu wanda zai zauna cikin shi.
Na'am.
Ka ji ko? Na fa san komi.
Wato ainihin ya za ka dinga wato ainihin wannan maganganu? Wannan wato taɓa janibi ne na ulama, taɓa janibi ne na ustazai. Subhanallah.
Kai, ustaz, daidai fa nake da kai. Kaga a nan Kano, a Ibedi na zauna, amma ban sha sigari ba.
Allahu akbar.
Na tsallaka na tafi Kaduna. Na je har Gasa.
Ban sha sigari ba. Na je tsakiyar birnin tarayya Abuja. Haka ne zamana, ban sha sigari ba. Na tsallaka Ondo. Na je na zaman Akure, amma ban sha sigari ba. Kai, ni da ka ganni nan, ni ɗin nan da kake gani na nan, takalmin da aka yi yaƙin duniya, chief commander, marshal ɗin na sojojin gaba ɗaya, ni nake wanke mishi takalmi.
Haza kalamul qabih. Anta kazzabun, anta kazzabun. Wato ainihin kai wato ainihin maƙaryaci ne. Wato ainihin da zaka dinga zuwa kana gaya min wannan irin batutuwa. Subhanallah. Ka ji tsoron Allah. Wato ainihin in baka tafi ka bar mini nan gurin ba, zan ja maka ya gigun ya gagun. Ka bar mini gurin nan fa.
Kai, ka kiyaye ni. Daga yau sai yau, iyalina suka ƙara ratsawa ta gonarka za su shige. Kai musu ka ne muka yi musu ƙazafi, ko ka zaci iyalina su ma maciya amana ne waɗanda zaka zo ka ce zaka tare a hanya ne? Idan ka ƙara tarewa, ni ɗin nan da kake gani na, ni ma yanzu ka da ludayi.
Qul man yaklukum al-layl wan nahari min ar-rahman bal. Kaji ko? Subhanallah.
Dakata. Kalli ƙasa. Ɗauki kuɗin nan, mu muka baki, kar ki ji tsoro, ki je ki magance matsalar mahaifiyarki. Allah ya bata lafiya.
Alhamdulillahi ala kulli halin. Salamu alaikum. Daman na zo ne akan in maka godiya akan abin da ya faru. A'a. Ya kuma na zo ina mishi magana kawai ya kama ya juya kanshi ya yi tafiyarsa. Ko dai shi ma yana kokwanto akan cewa mu ɗin ɓarayi ne, ko dai shi ma yana mana kallon cewa mu ɓarayi ne.
Lafiya lau. Ya kuka je gida?
Lafiya ƙalau.
To shikenan. Amma dai ina fata babu abin da ya sake faruwa ko?
Gaskiya da akwai.
To menene kuma bayan an riga an yi magana an kashe ta tun daga ran nan, tun daga wannan lokacin?
Ina abokin nan naka da kuka taimake mu tare?
Eh.
Na je na same shi akan in yi mishi godiya akan alkhairin da kuka yi mana. Ina ta mishi magana amma ya min wulaƙanci, ya min banza, ya nuna kamar ba ji. Ƙarshe ma kawai sai ya kama hanya ya tafiyarsa. Shin kuma kuna mana kallo ne a matsayin ɓarayi? Kuma ba ku yarda da mu ba dama?
A'a, mu ba irin wannan fahimtar muke muku ba. Ya za mu yi muku irin wannan mummunan fahimtar? Ai mun san ba haka abin yake ba ai.
To me yasa ya min haka?
Allah sarki. To ai shi ɗin bebe ne. Baya ji, sannan kuma baya iya yin magana, amma dai zai ta ƙoƙarin dai ya kwatanta yadda zai yi magana.
Allah sarki. Ayya, haba. Ni fa na ce na gaishe shi, na yi mai magana, amma na ji shiru.
Gaskiya ne, amma ai ba haka abin yake ba.
Ayya. Kai, amma gaskiya dai ban ji daɗi ba wallahi, na fahimce shi ba daidai ba.
Eh, ba Ba komai.
Dan Allah ka bashi haƙuri.
Ai zuwan ma da kika ga na yi nan, ai shi ya turo ni ai.
Al'au sai je ya turo ka saboda shi ba zai iya ba.
Shi ya turo ni.
Allah sarki, ka mishi godiya.
Ba To ba komai, kar ki samu damuwa. Ga can ma yana jin ki, yana kallon ki, yana ɗaga miki hannu.
Allah sarki. Kai, amma ban ji daɗi ba. To shikenan, kai mai godiya dan Allah. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
To ba matsala.
Baiwar Allah, lafiya na ganki a nan, ko akwai inda kike nema ne?
Babu inda nake nema.
Ok, to kina tambayar wani wuri ne?
Ina ɗan tsammanin wani abu.
Ok, good. To kamar me kenan wanda kin san koda da hali zan iya ɗan ba da tawa gudunmuwa ko?
Me yasa kake so dole sai ka so?
Kin san an ce labarin zuciya a tambayi fuska.
Kai, oh boy, me yake damun ka ne? Ashe da ma ka dawo? Ka tsaya me kake a nan? Da Allah wuce ciki. Ka je ka abin da ya kamata. Ga abin da yake gaban ka kuma ka zo ka tsaya kana ta wasu abubuwa daban. Ba na son irin wannan shashancin. Wani tsari ne wannan? A ranki da dai afuwa. Kin san halin yaran nan ne. Su ba su tafasa ba suke nema su ƙone. Ko ba haka ba? Alasa dai ba matsala ba ce ko? To inda wani ba abu dai da ake da buƙata. Mun musanya lamba waya don Allah.
Ai ni ba ni da.
A'a. To ko za a iya ɗan kwatanta min gidan?
A nan unguwar nake. Ina ɗaya daga cikin waɗannan gidajen na unguwar nan.
Wai rukunin gidajen nan? A nan kika yi sauka?
Nan bayan layi.
Lamba nawa?
Lamba 7.
Na gode. To zan zagayo insha Allah.
To ina zuba idonka.
Eh to na gode. Ina son.
Wannan wane irin al'amari ne haka?
Akwai wani abu bayan soyayya? Soyayya ta nake so in samu dama da zan yi bayani a gurin kyakkyawar Jamila.
Kai kuma kalar yanda ka zo kenan? Kalar sigar kai kuma da zaka iya neman soyayya ta kenan? Gaskiya ka bani mamaki wallahi. Ka bani kunya. Fi sabilillahi abokinka ya tabbatar min da cewa baka magana, kai bebe ne. Amma me yasa kuka yi min haka? Me yasa kuke so ku yi min wasa da hankalina?
Ina laifi dan masoyi yayi wa masoyiyarsa salo.
Gaskiya ka ban kunya wallahi.
Jamila, Jamila. Na manta. Ashe fa nata baya magana. Akwai damuwa. Amma ya kamata ki san wannan. Bismillah.
Amara. Kalli nan. Kin san menene? Shi baya ji kuma baya magana. Amma sai tarin ƙaunar mai kama da ke.
Gashi kuma kaga sakkai. Kuma dai
Kin gan shi nan? Salihi ne, mutumin kirki.
Ni fa ban gane ba. Tun ɗazu sai loman abincin nan kake, yanzu aƙalla da farawar ka zuwa yanzu kayi loma ya kai 30. Amma ban ji ka ce min abincin nan yayi daɗi ko ya ɗanɗanon shi yake ba.
To tunda dai na shiga, me ruwanki? Sai na ce daɗi ko bai daɗi ba? Wannan irin tsari ne, sai na kuma ƙware? Ke dai bakin yi ba, kuma gashi ana ci.
To, miƙo ma ruwa.
Bani. Alhamdulillahi masha Allah. Na samu ƙoshi.
To, yanzu.
Bari zo fita.
A'a, ina zaka? Ina zaka? Ai tafiya bai ganka ba. Ina zaka? Ka ci abinci, ka yi hani'an, ka ci daddaɗin girki, ka zo ka sha ruwa, ka tsotse ledan ka jefo min. Yanzu ina zaka? Ai magana ce ta kawo ihsanin girki.
A fara da man zan ba da kuɗin cefane?
A'a. Ban gane fara da mai ba, shi fara da man girka kansa zai yi? Ai ba zai sarrafa kansa ba, baka ɗan ji ɗanɗanon gishiri gishiri da magi magi ba. Ga yaji ga mai.
Na gare shinkafa ta ce, mai nawa ne. Ruwan da kika dafa shinkafar nan nawa ne, gas nawa ne, abin da aka ɗora abinci aka dafa nawa ne. Saura da me in akwai abin da kika saka ya wuce barkono?
Kar ka min haka. Shi tukunyar nawa ne? Ai nawa ne. Ai ba naka ba ne.
Nawa na biya kafin a sayi tukwanen?
A'a, to amma dai ko ka bayar dai, ai dai abin da aka riga aka bayar ya zama mallakin mutum, mallakin sa ne, ai ba a masa gori kuma a kansa.
To ba zan bayar ba, ba zai yiwu in bayar da kuɗin barkono ba. Haka kurin.
Wallahi yanzu rayuwa yayi tsada. Barkonan nan yanzu da na je na siya mudu ɗaya ₦2,000 take. Mudu ɗaya 2,000.
Me ruwana da mudu 2,000? Mudun kika zazzage min na ci? Abin da kika bani da kwata-kwata bai kai kwatan cokali ba yajin, kuma shi kenan sai in biya kuɗin mudu? Shi na ci?
Wannan kai ne kuma baka ga dama ba ai. Ni dai na san mudun nan na sayo na zo na daka, kuma ga gishiri, har gishiri sai da na siya. Kai baka ji bakinka ya dan baka wani dalmi dalmi ba a cikin shinkafa?
Ni abin magana nake magana abincin da zan ci da rana, kuma gashi nan kika dan barbada min dan wani fir fir fir, ni da ba wani cin yaji nake ba, kuma shikenan sai in ba da kuɗin cefa ne?
Ya saka min haka dan Allah dan Annabi, cewa kai fa in aro wannan kuɗin fa. Aro fa. Kuɗin mutane ka sa na je na aro maka girki, yanzu ka zo duka gama wasule ni.
Kin ga Sahura, bisa adalci abin da zan iya taimakon ki da shi, zan iya baki ₦100.
100 kuma? Subhanallah.
Yanzu dan Allah dan Annabi ka yi min adalci in je in ciyo bashin mutane, yanzu ka ɗauki ₦100 kana bani? Haba dan girman Allah, haba, haba dan Allah, Alhaji Isuhuddin, haba.
Ke, me wani Isuhuddin? Ba wani Isuhuddin a sunaye, kin ji? Yusufa sunana, kan ƙara jikin kiran da Isuhun nan. In kika ƙara ga min Isuhun nan zaki samu matsala da ni.
Oh, na ga sunan da ake kiran ka kenan a ƙauye, dan Allah dan Annabi.
Ya ishe ki haka.
To, yanzu dai ka 2000 mutane.
A kin raina 100? Sai mai da bata da juna, ina da buƙatar ta ni. Na sa abin da za ta sai min. Ba dole ba ne. Kina mata yanga?
Ba yanga nake ba. Wai irin ina ƙara nazartar To ka kawo.
Ina buƙatar abin nan ko ba? Ki wannan ta koma mana inda ta fito.
Kawo dai, a'a kawo.
Ai saki mata aljihu.
Kawo mana ne, kai ka cika mugun wasa wallahi.
Ki hakura kawai buji kenan.
Kar kai haka ba to kawo. Ai da babu gara ba daɗi, kawo.
Kina nuna abin nan.
Daina maidawa, bai da kyau.
Ga 50.
A'a. Ya kuma zaka min haka? Ya zaka yi min haka? Wannan wani irin abu ne wannan? Yanzu ɗarin ma da ka fito da shi sai ka raba ka bani 50? Haba, shi fa kar ka manta fa mai da hannun kyauta baya bai da kyau. Ka riga kai niyan alkhairi, kawo.
Abin na kina na abin nan ki abin nan ya mai da kayan na da juna ne.
Kuma wannan a'a. Kuma ka ce 100 kuma ka bani 50.
Ga ita yafi kamata.
Shi alkhairi wallahi.
Zira jiki na yi dama da farko. Yawwa.
In kai niyan alkhairi kawai ka yi shi, eh, kawo.
Kuna abin nan, kuna abin nan.
Kawo mana ne. To kuma ka ije ɗayan kuma a ƙasa.
Yanzu kuma da me kuka zo?
Ah, an fito kenan.
Cewa ne yanzu kuma da me kuka zo?
Mun zo mana da zancen jaddada soyayya tsakaninki da mutumin. Abin da ya kawo mu kenan.
Ko kuma dai ku jaddada min rainin hankali ba? Wai dan Allah dan Annabi ma dakata, wai me kuka mai da ni ne? Ya za a yi mutumin nan ya tare ni a hanya ya min magana, sannan ya zo ni ga yana ce min shi bebe ne, ka buɗe baki kai magana. Me wani baka na ga kana ji kuma magana ka tare ni kai min. Wai dan Allah dan Annabi me yasa kuke so ku dinga min wasa da hankali ne?
Wai Jamila, me kike so ki ce ne ne ko kuma in ce me kike nufi ne ne?
Gaskiyar nake buɗe ma, yau raina min hankali kuke, kuna min wasa da hankali. Ni ban ga alamun kaga ka buɗe baki kai magana tunda kai ba bebe ba ne kana magana wacce kamar ran nan.
To tun tasowar mu Usman a garin nan ba wanda bai san bebe ba ne. Usman baya magana tun yana gangani har yanzu duk garin nan an riga an san Usman baya iya cewa komai. Kuma yanzu kin zo kina irin wannan abin nan bai kamata ba.
Shi Usman ɗin. To yana magana tun da ya tare ni ya magana, don haka ka buɗe baki kai mishi magana, ka gaya mai magana da ka min ɗazu. Ka daina min wani haka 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 mana, dindibin ido ne da ni da bana gani. A dai nemi wacce za a raina hankali, amma ni da kuka gani nan na fi zuba raina hankali.
Barka da fitowa.
Ke, me ya kawo su wannan?
Wai guri na suka zo.
Bismillah. Kai, waye a cikin ku?
Ah, Baba Zakari, mun zo mu magana a ƙulla alaƙa ne tsakaninmu da Jamila 'yar wajen taka da shi mutumin. Magana ce ta aure ta kawo mu in Allah ya yarda.
Kai ba kai aure ba ne? Ji nake kai aure. Yaran ka nawa?
Su biyu ne.
Ji nake bakali ya ce mata gurinka.
Kwarai da gaske.
Shi ina tasa take. Da etawa? Et kai dakata ka ji ina zuwa. Qur'anin Ubangiji ba zan bashi ita ba. Ni ma ina da ɗan uwa a birni, can zan aika da ita. A can zan mata aure. Ni kai in kiwon yarinyar bilhaƙi tsakanina ga Allah. Yarinya ta ci kulun wake, ta sha farau farau, duk abin da ake ci na garin nan ba irin su take ci ba, ka zo ka ɗauki yarinya ka ce in baka ita? In ba to shashe? A'a, ba zai yi ba ko kaɗan. Qur'anin Ubangiji kai da ka taka ji, ba fa zan ɗau ƴata in ba da ita inda ba ta da sirri ba, inda gidan da babu sirri, a ce duk abin da ake sai duk gari an ji. Ye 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 ye, kai Qur'anin Ubangiji ba zan wannan ba. Ke
Shi ma fa haka Allah ya yi shi.
Au, ni za ka batar? To ni ma na je makarantar alu. Na san alu an baki wauzal.
Ba a libbaki lallan haƙuri. Ke yarinya, shiga gidan nan. Kai, ku kama gaban ka. Dakata, ina zuwa. Ja'iri. Wato duka duka annabin jiki. Wato ka da ya ce baya ji. Ƙur'anin Ubangiji da ya tsaya da suna sai na tattafka ma duka. Ke ma ƴar kusan wa na san da za mu da ke. Ina zuwa.
Gaskiya wato ba ƙaramin jin daɗi ne ba irin yadda na samu karamci, na samu karɓuwa a gurinki. Sai dai babbar matsala ta ɗaya da ke yanzu, ke gashi kin ce baki da waya, ta ya za mu ci gaba da tafi da soyayyar mu a haka?
Kar ka damu, ka san matsalar ni baƙuwa ce, na zo gidan yayata ne. Kuma wani ɗan uzuri na zo zan ɗan yi, shi ya sa wallahi.
Menene uzuri?
Aya haka?
Ki gaya min ko menene, an zama ɗaya.
To daman ba wani abu ba ne ba, daman matsalar gida ce. Wallahi nake ɗan buƙatar wasu 'yan kuɗaɗe.
Matsalar kuɗi ce, nawa ne kuɗin da ake da buƙata?
20,000 ne ma ni kawai.
20,000 kawai. To yanzu kin gani, kin san yanzu ana cashless policy. Da a ce kina da account ai sai in tura miki yanzu kawai a huta.
A'a, ai ba account nake so a tura min ta ciki ba, cash nake so a bani, ruwansu nake so a hannu.
Cash kike da buƙata?
Cash nake so.
To ƙarfe nawa kike so a kawo miki kuɗin?
Gobe insha Allah nake so ka kawo.
Har gobe?
Ba sauri nake yi ba, ka dai bari goben da sai ka kawo.
Ni ban san a riga ni ne. Ni kin san a ɓangaren kuɗi, ni fa zazzaɓin kyauta gare ni, in ban bayar ba sai rashin lafiya.
Ka yi haƙuri, goben dai sai ka bani.
Wallahi kai mu. To amma goben around what time? Kamar wani lokaci goben, tunda kin ga ke ba waya ba bare in kira ki in ce ga an na zo.
Baka da matsala, zan baka lokaci. In ya so goben daidai wannan lokacin in ka zo nan za ka same ni.
Ba ki da matsala.
Gaskiya kai mutumin kirki ne sosai.
Tukuna ma sai mun zauna. Wannan ai kaɗan ne. 20 ai kin ci kaɗan. Haba haba haba, me 20,000? Haba haba haba, Allah ya kiyaye. Eh. Zan fita.
Na ɗin ma da ƙyar ya fito.
Kina nan.
Fita za ka yi? Ka tsaya mu yi magana.
Ya subhanallahi, wai menene ne haka? Me kuma zan miki to?
Alhaji Isuhuddin. Alhaji Isuhuddin.
Kin fara kishin kishin ɗin ba? Menene, gaya min?
Dama ba wata magana ba ce, da ma so nake in gaya maka. Zan je gidan biki.
Ai na san ruwa baya tsami banza. Ai tun da na ga kin karɓi 100 na tabbatar akwai buƙata da ke ta, wato ku ba yanda za ku yi abin arziki sai kuna da buƙata. In dai kaga ana taimaka ana maka abun nan, to buƙata za ku koro. Kai, Allah ya sauke, to ba za ki ba.
Abadan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Yanzu dan Allah zuwa gidan bikin zaka ce ba zan je ba? Ka yi haƙuri, ya haƙuri. Isuhuddin. A'a, ango a gidan Sahura. Isuhuddin, Isuhuddin. Isuhuddin. To yanzu dai ga 50 mu raba. Dan Allah tun da ɗarin nan da na karɓa ya maka zafi, ga 50 ɗin sai in riƙe 50.
A'a, shikenan, na gano ki. Tunda na fahimce ki. Duk ran da kike da buƙata za ki duk abin da ake so. To shikenan, sai ki riƙa biya. Duk sanda yake son ki je wani guri, ki min dabge in kwasa. Yanzu ma ƙofa a buɗe take, ki min farfesu na kaza ko ki banɗashe min ita. Eh, ko a min fefe cikin in ci in ƙoshi, eh, insha Allah sai ki je, ba matsala.
Farfesun kaji?
Ƙwarai kuwa.
Wai ban farfesun kajin da
Na baki dama ki je gidan biki, ba gobe ne za a yi suna jiki. Na baki dama.
Yanzu in tafi na goben?
Eh, za ki je mana, eh. Amma za ki biya da kaji.
Oh, yanzu na fahimta wanda kake kiwon nan yanzu zan ɗauko iyaye. Su shikenan, zan mamu yara magana.
Za ki ga kiwon. Naki za ki sa da kuɗin ki ki siya kiman.
Haba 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 da Allah. Haba Alhaji Isuhuddin. So kake makwabta su zo su ɗaure ni? So kake ina gidan nan a zo a tafi da ni ina ta karɓo kuɗaɗen mutane ina kai baka maidawa yanzu 2000 ka bar 100. Saura ₦1,900. Yanzu ina zan samu su yanzu?
Ki kika sani inda kika samu wannan kika ranta aka yi.
Kuɗin jama'a ne wallahi karkasa a ɗaure ni.
Salamu alaikum.
Kuɗin jama'a ne fa, kuɗin al'umma fa, sun kasa ina musu ɗauki ɗaiɗai tsakani da Allah a zo a ɗaure ni. Ya ɗan banzan mako ɗaran nan ma da ƙyar ya fito. In ya san za a yi haka malama baka ci ba ma ka bar min ma abinci na ma in ci kayana in san kuɗi na ne.
Bismillah. Malam Usman Bebe. Au, ashe fa baka ji. A'a, kai, kar ka tsorata. Zuwa ne in taimake ka. Ni na ɓata kuma ni ne zan gyara. Kar ka gigiwa. Eh, ba fa za ka iya ko ina ba, ka tsaya cak. Wai kifa, yanda amurhi. Kar ka samu damuwa. Ayya, na manta ashe fa baka ji. Ah, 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 malaka, zan je, zan gyara komai. Sai in dawo, ban iya yaran ku ba. Amma dai zan je in maka aiki. A, kayanka, ya haƙuri. Zan baka aron nawa. Zan tafi da naka da su zan yi aiki. Dan na je da na aiki ba zai yiwu ba. Kaga yanzu na zama ni ne bebe. Sai na dawo.